Wani rikici na diplomasiya tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar China, kawai rashin fahimta ne aka samu tsakanin gwamnatin Nijar da kuma rashin bin doka na wasu ma'aikatan ƙasar China wanda suke zaune a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuka sani, ƙasar Nijar da ta aza dokoki wanda dole ne kowane kamfani sai ya bi su, ko kuma kowace ma'aikata sai ta bi su. Idan har mutum bai bi su ba, to doka za ta yi aiki akan shi. A cikin dokokin da ƙasar Nijar ta shimfiɗa wanda kowane kamfani zai iya aiki da su, dole ne kamfani ya kasance yana aiki da duk 'yan ƙasar Nijar kuma yana biyan duk wasu diyoyi da haƙƙoƙin 'yan ƙasa, wato ma'aikatan da suke aiki a ƙarƙashin DG. Baya da haka kuma, kamfani yana da damar da zai iya neman ayyuka ko kuma zai iya amfani da wasu kamfanonuwa na wajen ƙasa, matuƙar babu wasu kamfanonuwa na cikin Nijar wanda za su iya aiki makamancin aikin da yake so a yi mishi, ko kuma idan ya nema ba su samu jituwa tsakanin shi da kamfanonuwan da suke cikin gida ba. Wannan shi kaɗai ne dalili da damar da za ta ba kowane kamfani, kowane DG ya huta waje ya samu wasu kamfani su mai wasu ayyuka, wato wata alaƙa tsakanin kamfani wanda yake a ƙarƙashin ƙasar Nijar ko wanda yake aiki a ƙarƙashin gwamnatin Nijar, dole ne ya aiki da kamfanonuwan ƙasa da kuma ma'aikatan ƙasa. Kamar yadda za ku ji cikakken bayani akan dalilin da ya sanya gwamnatin Nijar ta dakatar DG na ƙasar China da kuma ba su umarnin su fice daga cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, biyo bayan yadda suka yi ta taka doka da kuma rashin mutunta dokoki wanda ƙasar ta Nijar ta shimfiɗa ma kamfanonin duk tun watanni 6 da suka gabata.
Alaikum. Lalle ana son a gane tushen abin, sai an koma watan August na 2024. Lokacin nan shugaban ƙasa mai girma Abdulrahman Tchiani ya sa hannu bisa kan ayar doka wadda ta tilasta ma kamfanoni da ke aiki a cikin ƙasar Niger da su kula da hakkin 'yan Niger, hakkin mazamnin yankuna da suke aiki ciki. To a cikin dokar nan an ba su wa'adi na wata 6 da su gyara zamansu a cikin ƙasarmu. To mutane da sun abin da sun ka gada shine da ko gwamnati ta ba su umarni ba su bin umarnin nan, sai sun ka yi zato kamar a cikin lokacin da muke. To da shugaba shi ministan mai kula da harkokin man fetur da ya ga bayan wa'adin wata 6 nan ba su da niyya su gyara zaman su ko kuma su yi amfani da dokan na shugaban CNSP. Don sai shi ya tura musu takarda wadda cikinta ya tuna musu da cewa wa'adin da an ka ba su ya ƙare, kuma bai gaba niyya su yi aiki da wannan doka da ake ce ma a turance bisa kan contenu local. To wannan wata Fabrairu ne wa'adi da an ka ba su ya ƙare. To yanzu bayan da sun kai fara tattaunawa kuma minista bai gaba kamar suna da niyyar ƙwarai, lokacin nan ya tura musu shekaran jiya takarda na ba su kwana 2 da daraktocin nan da sun kaki aiki da takardarmu na ƙasa su bar ƙasanmu. In kamfanonin suna so su yi aiki da mu, sai su turo wa'ansu daraktoci wa'anda sun ka yarda da sabon salo da an ka fara taka a cikin ƙasarmu 26 ga watan Julai alif 2023, lokacin da sojoji sun ka karɓi milki a cikin ƙasar Nijar.
Gani ya kori ji shiri ne da za a ringa zuwa a duk ƙarshen wata domin tattaunawa akan batutuwa da suka shafi ci gaba mai ɗorewa a bisa jagorancin shugaban majalisar ceto ƙasa na jamhuriyar Nijar, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, da kuma sauran aikace-aikacen shugabannin ƙungiyar farfaɗo da yankin Sahel, wato AES. Ƙungiyar 'yan jarida na Afirka masu amfani da harshen Hausa ita ce ta ɗauki nauyin gabatar da wannan shirin. Sai a tana da sunan shirin Gani ya kori ji.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
آمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
آمين.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan taro da aka tsara a wannan wuri wanda yake mai albarka, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai kowa da kowa lafiya. Kuma abin da muke guri, abin da kullum yake zama a cikin zukatanmu shine muna fatan Allah ta'ala ya kawo mana cikakken zaman lahiya a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Niger. Wa'annan sabon hukumomi namu wa'anda muke tare da su, wa'anda suke masu albarka, alƙasin jagorancin General Tchiani da dukkan wa'anda ke taimaka masa, Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙwara masu ƙwarin gwiwa, ya ba su kyakkyawan masu ba su shawara domin yi ma wannan ƙasa tamu aiki, domin mu samu mu ci gaba. Wannan shine gurinmu, shine abin da ke cikin zukatanmu, kuma shine abin da muke kwana da shi dare da rana.
Amin.
اللهم ربنا إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين. الحمد لله.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa, kasancewa a tare da ku a daidai wannan lokacin. Sai mu haɗu, mu gamu gaba ɗaya, mu ɗaga hannunmu, mu gode ma Rabbis samawati ya hayyu ya kayyum, Allah nan dai mai kowa mai komai, mai hankuri gare mu, wanda shi ya so ya yarda ya nuna muna wannan rana, ya nuna muna wannan wata mai albarka, kuma tsira da amincinsa ya je zuwa ga annabin rahama Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi ta'ala wa sallam, kyaukyawan Balarabe, ɗan Aminatu, ɗan Abdullahi, renon Halimatun Sadiya. Domin alfarmarsa ce muke samu duniya da lafira. Ko mun so ko mun ki, sai Annabi, kuma yana ceton mu a inda muke a yanzu nan, inda muke zuwa gobe, zuwa jibi, zuwa anjima gata, daga duniya har alkiyoma. Allah ka daɗa sanya mana ƙaunarsa da yi masa salati a kowane lokaci. Don haka Allah abun godiya, sai mu ƙara jinjina ma Rabbis samawati, wanda ya sake nuna muna wannan wata mai tsarki, mai rahama, mai alfarma, watan Ramadan, watan azumi. Alhamdulillah, Allah abun godiya, annabin rahama abin yabo. Muna godiya da wannan wata mai rahama da muka shiga cikin shi ɗai, wato cikin wannan wata azumi yau in muka kai shi muna da kwana ɗaya da yadda Allah. Kuma har yanzu muna ƙara godiya zuwa ga manyana waɗanda suka bani goyon baya 100% domin mu gabatar muku da wannan shiri na Gani Ya Kori Ji. Shugabanmu, dejenmu mai daraja, mai albarka, wanda yake son ci gaban ma'aikatansa, wanda mu tashi mu ba mu samu irinsa ba a Télé Sahel, shine Alhaji Abdullahi Kulbali. Tare da jan ƙoƙarinsa, wato muke gabatar muku da wannan shiri na Gani Ya Kori Ji da yarda Allah. Tare da jan ƙoƙarin shugaba mai adalci, jigon Afirka, shugaban ƙasa General Brigadier Abdulrahman Tiani, baban talakawa, wadda ƙasar Nijar kin ne ke cikin ransa, yake gabansa, tare da Majalisar Ceton Ƙasa, sojojinmu masu albarka, CNSP, su suke ba da gudunmuwa a cikin wannan tafiya, a wannan muhawara na Gani Ya Kori Ji. Ba ta tsaya ba a nan ba, muna tare da réalisateur kina mai kula da tsare-tsaren wannan shiri na Gani Ya Kori Ji a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar 'yan jarida na ƙasashen Afirka masu amfani da harsunan Hausa, wadda mai gabatarwa ita ce shugabar ƙungiyar Hajiya Maryama Lawal Sarki Abzin. Ina tare da wannan bawan Allah wanda a daɗe ana yi sai gaskiya, Mustapha Saidu, ɓangaren chef programme na RTN, muna gaida sa. Ba shi kaɗai ba ya zo, akwai shika-shikan iya aiki. Aka ce RTN Télé Sahel gimbiya mai tada hankalin rago. Har yanzu dai zan dawo zuwa ga waɗanda suka halarci wannan. Allah Ubangiji ya muku albarka dukanku gaba ɗaya. Allah ya biya ku a gidan aljannatin Firdausi. Kun mini komai, aka ce shimfiɗar huska ta fi ta tabarma. Yabon gwani ya zama dole na yaba muku. Kun zo ba da azumi, a azumin ma watan Ramadan, kuka ce, "Maryam 'yar uwarmu, ba za mu bar ki ba, domin tafiyar ƙasa ce, zancen ƙasa kuma sai 'yan ƙasa cikakku." Malamai magadan annabawa kuna nan daga nan, kai ba su tsaya ba, akwai matasanmu na Nijar, jajirtattu, maza da mata, 'yan makaranta université duka suna nan, na Franco-arabe ne, na Turancin ne zalla, dukansu ga sunan. Ƙannaina, yannaina, uwayena, Allah Ubangiji ya bar mu tare.
Allah ya hidda mu kumya duniya da lahira. Na gode, na gode da goron amsan gayyata da kuka yi mini. Ga waɗanda na gayyata na musamman na tare da ni, wato muna tare da Ustaz da Ibe, amma za ku ji cikakken sunayensu. Ba ta ƙare ba kuma, cikin wannan bayin Allah abokan hulɗa, akwai waɗanda za su taso cikin maluman ne, cikin 'yan makarantar ne, wanda yake da magana don ci gaban ƙasa, don babanmu ya gani inda aka gyara ku faɗi, inda kuma kuke so cikin tafiyan nan na shekara 5 da aka ba su a gyara. Ba laifi ba ne, saboda shi aka ɗauki wannan nauyin shirin na Gani Ya Kori Ji. Muna gaida ku sosai da sosai. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Ka gabatar da sunanka, Ustaz, domin an ce waƙa bakin mai shi ya fi daɗi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله على الأرض، بهم نتولى ومن أعدائهم نتبرأ إلى الله، أما بعد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته.
Wa alaikum assalam rahmatullahi wa barakatuhu.
Da farko an buƙaci gabatar da sunana a wajen wannan taro mai albarka, mai tarin daraja, a wajen wa'annan fuskoki masu annuri da suka taru a kuma wannan wurin da muke tattauna kan abin da ya shafi wannan ƙasa tamu mai tarin albarka. Sunana Abdulrahman Abu Salifu, ni mamba ne na ƙungiyar AES, Association Islamique pour la Convergence, kuma malamin makaranta ne na Jami'atul Mustafa Al'alamiya da ke a nan ne ya cikin Jamhuriyar Niger.
Masha Allah.
Mun taru a cikin wannan wuri mai albarka kuma cikin wannan wata mai tarin albarka, watan Ramadan. Muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala alkhairin da ke cikin wannan watan tun farkon shi har ƙarshen shi, Allah subhanahu wa ta'ala ka zubar da shi a cikin wannan ƙasa ta mu ta Jamhuriyar Niger.
Amin.
Abinda kuma ya tara mu a wannan wurin, kamar yadda mai gabatarwa ta yi magana cewa zancen ƙasa ne. Sannan kuma ba wanda zai magana akan abin da ya shafi wannan ƙasa sai ɗan ƙasa. Shi ya sa muka ga ya dace a matsayinmu na 'yan ƙasa kuma matasa na gobe, mu zo mu kama wa'annan jagororin namu da Allah ta'ala ya jeho mana su ba tare da mun yi tsammani ba. Wanda abu ne da dama mukan yi tunani yawan addu'o'in da muke ta yi, Allah ka kawo mana canji a cikin wannan ƙasa. Allah ya kawo mana canji a cikin wannan ƙasa. Addu'o'i kullum yi muke yi. Amma da yawa sai mu gani kamar Allah ta'ala baya karɓa. Ba haka ba ne. Akwai hadisin da ke magana cewa idan ka roƙi Allah, ka sa cewa addu'anka an karɓa, tana bakin ƙofa, je ka ɗauka. Shi ne abin da ya kamata mumini ya sa kyaukyawan zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan zama da ake yi, muna so mu miƙa na farko shawarwarinmu a wurin wa'annan shugabanni namu. Mu ƙannansu ne, mu ɗiyansu ne, amma lokaci guda kuma mu ma 'yan ƙasa ne. Shugaban ƙasa abin da yake yawan magana kan cewa menene labusan nunu, zancen ƙasa ne. Saboda haka wannan abin da muke magana ƙasa ce muke yi ma ba wani ba. Babu inda za mu tafiya in ba cikin wannan ƙasan ba. Kuma wannan ke nuna cewa idan imaninka ya cika, ka nuna kana kishin ƙasanka. Annabi ke magana cewa mi hubbul watani minal imani. San ƙasa yana tare da abin da ake ce imani. Duk wanda ya samu kansa akwai kamar ragowa kan abin da ya samu imanin shi da yadda yake son ƙasar shi, to tabbas wanne binciki imanin shi. Idan har kana ganin cewa kamar wannan tafiyan da ake yi akwai wani kuskure a cikinta, to abin da ya kamata menene? Zo ka kawo gudunmuwa, ka ba da shawaranka. Yanzu ma har ƙirƙiro wata lamba aka yi ta mai zaman kanta ta musamman. Idan kana da ra'ayinka, idan kana da shawara, idan kana da wani tunanin da zai ciyar ma wannan ƙasa gaba, aka ce ka yi kira ga wannan lamba, ka ba da gudunmuwa, ka ni abin da ya kamata a shi ne abu kaza.
Sannan akwai waɗanda suke ta wa'ansu maganganu akan abin da ya shafi jagororin wannan ƙasa tamu da ake ce ma AES. Ƙasashe guda uku, Niger, Mali, Burkina Faso. Allah ta'ala ma wannan ƙasa albarka.
Amin.
Cewa wai mun tsaya mun tura ƙananan yara suna jagorancin dattijawa a cikin ƙasa. Ina so a nan in ja hankalin kanmu da kuma hankalin 'yan uwa malamai da almajirai da abin da ya kama da haka, mu faɗakar da kawunanmu abin da ake nema a wurin matashi. In mun koma a cikin Alƙur'ani, muka ɗauki Alƙur'ani, yana mana ishara ga cewa duk al'ummar da ta rasa matasa, to wannan al'ummar a mata bayi-bayi, babu ita ba ci gaba.
Haka.
Allah subhanahu wa ta'ala, idan muka koma a cikin Alƙur'ani, Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da ya tashi yin gwagwarmaya ta ganin addinin Allah ya kafu a doron ƙasa, yana matashin shi ya fara. Lokacin da ya shiga a cikin inda ake bauta, ya kashe gumaka, sai bar guda, babban nasu. An zo ake tambaya, man fa'ala hadha bi alihatina, wa ya aikata wannan akan ababen bautanmu? Sai suka ce, inna sami'ina fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim.
Haka.
Mu mun ji wani matashi, ba sai dattijo ba ko tsoho. Suka ce, inna sami'ina fatan, mu mun ji wani matashi, yazkuruhum, yana ambatansa da mummunan, yuqalu lahu Ibrahim, shine Annabi Ibrahim.
Haka.
Idan muka zo kan Ashabul Kahfi, gwarazan bayin Allah nan da suka yi gwagwarmaya, Allah ta'ala ya sabkar da sura guda da Suratul Kahfi. Lokacin da suka gudu suka bar inda ake bautan gumaka, suka ce mu je mu tsira kawunanmu, aka ce a je a nemo shi a kashe, suka tsere, suka koma a cikin kogo suna kwana a ciki. Sadda Allah tashi yabansu, sai Allah yake cewa innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Allah ya ce wa'ansu matasa ne, ya kira su fityatun, matasa. Abu na uku in rufe da shi, akwai ɗan uwana kuma insha Allah za mu dawo mu ƙara a gaba.
To.
Abu na gaba in nake so in rufe da shi a cikin wannan tafiya ta mu, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da aka yi gazwatul Ahzab, an yi gwagwarmaya, gumurzu tsakanin wani babban kafirin da ake ce Amr bin Abdul Wudd al-Amiri da kuma gwarzon matashin nan na cikin addinin musulunci ake ce mashi Imamu Ali karrama Allah ta'ala wajahu. Imamu Ali alaihi salam shine wanda ya kashe wannan kafirin. Bayan ya kashe shi, da Allah tashi mai sakamako, sai ya turo Jibra'ila tun daga sama ta bakwai, ya ce ruga da gudu kafin a tawatse daga wannan wurin, ga wata kalma je ka faɗa daga wurin Allah ta'ala take ce. Allah ke ce, Jibril ke cewa mi? La fata illa Ali wala saifa illa Zulfiqar. Babu wani matashi, shi ma nan la fata, matashi aka kira abun, wala saifa illa Zulfiqar, kuma babu wani takobi sai Zulfiqari. In rufe da hadisi guda, Imam Sadiq ke cewa, yake umartan wa'ansu ɗaliban shi, yake ce masu, alaikum bil ahdath, ina umartar ku da ku yi riƙo da matasa, ahdas, masu ƙananan shekaru, fa innahum asra ila kulli khairi, domin su suka fi gaugawan amsa dukkan wani alkhairi.
Haka ne.
Kenan wannan tafiya ta muna godiya ga Allah da ya tada mama gwarazan matasa a cikin yankin namu na Afirka. Kuma godiya ga Allah, sai Allah bai tsirta da ƙasa, bai tsallake ƙasar mu ba, sai ya sa ƙasar mu tana ciki, ya ba mu gwarzo da ake ce mashi General Abdurrahman Tchiani.
Godiya muke yi, ka gama komi. Wannan yana nuna cewa duk abin da ake yi ba matasa ciki, to sunan wannan abun ba zai je ko ina ba. Wannan ma'ana kenan abin da ka faɗi, ka fassara hadisi da komai da komai ana. Allah ya sa mu dace. Babanmu mai ƙaunar matasa ne, kuma kun sani, bai kai sai na gaya muku cewa da shugaban ƙasa Baba Tchiani. Zan dawo hannun dama na. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Muna son mu san takamaiman sunanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Muna muku godiya da ku da 'yan équipe ɗin Télé Sahel gaba ɗaya.
Muna amsa.
Ku da a kowane lokaci kuna yin irin wa'anga muhawara don wayewa jama'a kanu. Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya ba da lada da gwagwarmaya da kuke.
Kuma Allah ya ba ku lada dukan.
Merci beaucoup.
Muna son.
Sunana ni ne Ibrahim Bubakar, mai lakanin suna Ibe. Ni ne shugabar CJDN, ƙungiyar matasa Collectif des Jeunes Déterminés du Niger kenan.
Masha Allah.
Kamar kakan da kuka faɗi a lokacin da kuka buɗe wannan fage, a yau mu godiya ne a gare mu, kuma jin daɗi ne a gare mu da muka gani Niger ta ɗoki tun lokacin da sojawan ga namu suka ɗoki mulki. Tun lokacin nan muka ga Niger ta ɗauki wani sabon salo, Niger na bisan wani sabon hanya wanda mutane ba san da shi ba.
Masha Allah.
Da sai a ce mutane ba san Niger ba.
Haka.
Da mutane ba san Niger ba, da an ce Niger sai Nigeria. A yau ko a cikin kwana in an daga mutum, kowa sai a ce Niger da Tchiani, Niger da Tchiani, sai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, mu godiya muke. Wannan Maryama, wannan zamantakewan da aka yi, wadda aka ce ma assises, wadda aka yi a kwanakin bayan nan, 'yan Nijar gaba ɗaya mun hito mun kawo goyon bayanmu, tunda a lokacin da in kuna gane cewa da shugaban ƙasa a lokacin da ɗauki iko, cikin jawabin shi ya ce ma 'yan ƙasa mutane su yi haƙuri, lokaci za ya zo wanda 'yan ƙasa a kowane fanni ne, a ce in 'yan makaranta ne kuke, in wajen juju ne kuke, in kowane lokaci 'yan ƙasa za su samu lokacin da za su so su zamana cikin wannan da ake ce ma a Faransanci assises, a zo a ɗauki alƙiblan ƙasa.
Taron ƙasa da za a daidaita alƙiblar ƙasa ba?
Madalla, taron ƙasa da za a daidaita don ci gaban ƙasa. Wannan abu sai da aka yi shi kenan, alhamdulillahi, jin daɗi ne. Yo, abin da za mu faɗa ma
A cikin wannan taro, ban tari lumfashinka ba. Wane matsayi kana cikin rukuni-rukuni, cewa da comité ko kuma commission commission wannan?
Madalla, a cikin wannan taro ina ciki.
A Hausance ana cewa rukuni.
Rukuni, ni participant ne a ciki. A cikin wannan kuma ina cikin commission ta biyu kenan, wanda shugabanmu kamar Nuhu Arzika yake jagoranci.
Masha Allah.
Muna a ciki. A cikin wannan 'yan wa'anda ba son su ga Niger ya ci gaba, wa'anda ba son su ga ƙasar Niger ya ci gaba, har ake wannan zamantake wannan mutane a ko'ina suna ta kuwan cewa a'a, abu ne wanda 'yan ƙasa déjà an yi shi, sharɗoɗi ne déjà an kai, 'yan ƙasa za su zo su zamana ne, za a yi, a Faransanci shi ne ake ce ma exposé, kamar ku zo ku zamana a zo a gaya a gwada muku ga abin da ya kamata a yi. Wannan ba gaskiya ne ba, wannan ƙarya ne, Maryam. Mu ne muka zo muka zamana, aka ba kowa magana, duk 'yan ƙasan da annan kowa aka ba shi magana, aka ɗauki kwana 5, kwana 4 aka ce bai isa ba, aka ƙara kwana guda, kwana 5 kenan. Kowa sai da ya ɗauki magana, kuma aka saurari kowa sai da ya faɗi albarkacin bakin shi, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Bayan haka nan, a goben in kun dawo sai a gwada muku kowa maganan da ya faɗi gashi nan. Da daren wa'anda ba su kwana sai su kwan suna ta yin résumé kenan abin da kowa ya faɗi. Ga goben in an zo, aiki ne aka yi na musamman fa. Aiki ne aka yi na inna lillahi, jama'a, wallahi a musu godiya. Maryam, ina ciki, aiki ne an kai na fi sabilillahi, ba kakan da mutane wa'anda ba son ƙasa, 'yan adawa suke nan suna faɗi ba. A'a, ba haka na ba. Aiki ne aka yi, sai dai mu jajance musu, mu musu godiya, musu taɓi dan ƙasar Nijar ya ci gaba. Gobe in an dawo, Zakari, Maryam, in an dawo ga goben, kowa maganan da ya faɗi gashi nan, kai ka faɗi hakan ga, kai ka ce hakan ga, kai ka faɗi hakan ga. Mu gani lalle babu wani magana wanda cikin mutanen da azzame kamar taron da annan ga, babu maganan da aka sa wanda ba cikin mu ya hito ba, wannan babu shi. Kenan alhamdulillah, jin daɗi ne a gare mu. Wannan sharɗoɗin da aka ɗauka da aka liƙe taron ga na assises, zan yi magana biyu ko uku a bisan shi in kun bani dama. Akwai magana guda na durée, kamar adadin lokacin shekarun da aka ba Général Tchiani. Suka ce shekara 5, amma da renouvelé, kamar za a ƙara, za a gani, akwai maimaici. Mu abin da muka faɗi, parce que har muke zuwa a wannan taron nan, sai da muka shiga kamar kan muka saba, Collectif des Jeunes Déterminés du Niger, CJDN, muna shiga lungu-lungu, ƙasashe-ƙasashe, sako-sako, Muna tara 'yan ƙasa har muke zuwa su menene ku albar ku ba mu abin da kuke son in mun zo mu haɗi. Ba a'a mun zo mun zauna ne muke haɗin abin da muke son jin daɗin mu, a'a, abin da 'yan ƙasa, 'yan daji wanda cikin daji daji, jaha jaha suka ce mu haɗi shine muka zo kuma muka ƙara haɗi. To a wannan lokacin ba shekara 5 muka ce ba, mu 'yan ƙasa suka ce idan Allah ya sa kuka je can ku saurare mu da kyau, shekara 15 za ku ce a ba Baba Tchiani. Shekara 15.
Ka ji magana, ka ji.
Ba mu daina ba fa. Wa'anga yanzu maƙiyan da ba su su ga ƙasa su ta gaba suna nan, suna muna aiki da su, muna zaune tare da su.
Gwagwarmaya.
Ƙwarai aka sha gwagwarmaya fa. Akwai mai a cikin mu ma akwai wanda ba so wannan yayi ba. Amma mun fi ƙarfin su tunda mu ƙasar muke so. Babu uban da ke ba mu dala. Babu yanzu akwai makiya da sun ga ana kallon mu muna magana haka sai a ce a an ba su hakan gani.
Abin ta yi zafi.
Da Allah.
Kakka manta.
Muna jin su.
Kana zanzana, kana ƙari ga azumi.
An ba su hakan ga, an musu hakan ga, ba haka nan ne, bai kamata ba. Son ƙasa ne, jin ciwon ƙasa ne. Halin da muke 'yan Nijar suke ciki a baya, mu talakawa ba mu son mu ƙara koma a ciki. Zancen kenan. Ban ƙare ba. Ban ƙare ba, muka ce mu shekara 10 'yan ƙasa har muke zuwa suka ce muna sai da muka yi ko'ina, muka yi Balleyara, muka yi Tawa, muka yi me ake cewa cikin Konni Konni duka, kuma ba mu zuwa a 'yan ƙauye ƙauye waɗanda ba su samun tele da radio, su ne tun da su ma 'yan ƙasa ne, sai mu je mu zanna tare da su mu ce to yanzu za a yi assises, mi kuka ga mu zo, menene za mu cewa? Su ce to haka ne za ku yi in kun zo ku faɗi hakan ga haka muke buƙata in mun zo, ba mu zo mu ji zancen shekara 5, ba mu zo mu ji zancen shekara haka.
Suna buƙatar kaza, Talaka ma na cikin jeje.
Talakawa na Wallahi azumi gare ni. Talakawa da kansu suka gaya muna shekara 15.
Gare ka.